Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya bayyana cewa gwamnati ta kafa shirin tallafawa 'yan kasuwa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kashim Shettima ya yaba cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya kafa asusun tallafi na biliyan 200 domin taimakawa ƙananan 'yan kasuwa da masana'antu. Sanata Shettima ya bayyana hakan ne a ranar Litinin 6 ga watan Oktoba 2025 yayin buɗe taron tattalin arzikin Najeriya karo na 31 da aka gudanar a Abuja. Mataimakin shugaban ƙasar ya wallafa a shafinsa na X cewa za su ba da tallafin ne domin samun damar farfaɗo da ayyukansu. Ya ce wannan matakin na cikin tsarin sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnati ta fara aiwatarwa domin farfaɗo da masana'antu, ƙara samar da ayyukan yi da rage talauci tsakanin al'umma. Shettima, wadda ya wakilci Bola Ahmed Tinubu a taron, ya bayyana cewa duk wani mataki da gwamnati ke ɗauka yana bin ka'idar daidaita tsakanin tunanin tattalin arziki da buƙatar jama'a. Ya ce gwamnati ta lura da ƙalubale da dama da ƙananan masana'antu da 'yan kasuwa ke fuskanta. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce shi yasa aka samar da tallafi domin taimaka musu wajen samun rance, gudumawa da sauransu. Ya ƙara cewa mun ɗauki matakai da suka dace domin ƙarfafa masana'antu, samar da aikin yi da kuma farfaɗo da tattalin arziki. Wannan asusun tallafin zai buɗe kofofin matasa da marasa galihu domin samun damar shiga harkokin kasuwanci. Shettima ya jaddada cewa sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke aiwatarwa sun fara tasiri a fannoni daban na tattalin arziki. A cewarsa, kimar bunƙasar tattalin arzikin ƙasa ya kai kashi 4.23 cikin ɗari a watan Satumba na 2025, abin da ya zarce hasashen ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da na cikin gida. Sarki Sanusi na biyu, wadda ya kasance tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, ya halarci taron tare da fitattun shugabanni, masana da sassa daban-daban. Yayin jawabinsa, mataimakin shugaban ƙasa ya ambaci Sarki Sanusi, ya ambaci Muhammad Sanusi na biyu da Sarkin Kano, duk da cewa rikicin masarauta da ake da ɓangare mai martaba Aminu Ado Bayero a kotu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.